الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Godiya ta tabbata ga Allah wanda gashi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Jokale, domin ɗora tafsirin Alƙur'ani mai girma, kamar yadda aka saba kowace rana ta Laraba dare na Alhamis. Yau gashi da iko Allah za mu ɗora inda muka aje, wanda yau mun ini 29 ga wata na farko na Musulunci, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 16 ga wata na takwas, miladiyar Isa ɗan Maryam 2023. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. To, muna cikin Suratul An'ami, afwan, Suratul Ma'ida. Mun kwana daidai aya ta 3, yanzu nan za mu tashi kan aya ta 4. Allah ya ce, yas'alunaka madha uhilla lahum.
يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب.
To wannan aya, kamar yadda Imam Al-Qurtubi ya yi bayani a cikin tafsirin nasa, sanadiyar sabkatta akwai Addi bin Abi Hatim, sahabin nan mai tarihi, da kuma Zaid bin Muhallal, wanda Annabi ya suna ma Zaidul Khair. To wannan sahabbai guda biyu sun faɗa ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa su sun kasance suna farauta da karnai da kuma shahuna, irin wanda ake farauta da su, ko in ce maiki, irin dai wannan ƙwarin daji wanda ake farauta, shaho. To idan shaho ko kare ya kamo abin farauta, wani lokaci suna tarar da shi da kingin rainai su kama su yanke. Wani lokaci sai su tarar da shi matacce, hamma sun ci daga gare shi. To kuma gashi Allah ya haramta cin abin da yake maskai, mataccen abu. Da sai suna tambayar Annabi ya hukuncin cin naman nan da suke yi. Ka tura kare farauta ya kamo abin da ya kamo matacce, to zaka ci ko kaka, ya hukunci wannan cin naman? Sai Allah saukar da wannan aya domin ya karantar da idan zaka tura kare farauta ga sharuɗan da suke a kanka, kuma ga sharuɗa wanda suke akan kare wanda ya cancanta a yi farauta da shi. Wannan rahama ce ta Allah domin a karantar da mu ba wani abu wanda addini ya saka face Allah ya bayyana mun ga yadda za mu gudanar da rayuwarmu a kai. Kun ga hatta farauta yanzu Za mu ga yadda shari'a ta karantar da mu farauta. Ashe matsayinka na musulmi ba wani abu wanda ba a yi ma bayani akan shi ba, sai in ka kasa tambaya ko ka ƙi karatu. Shine Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayarka ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma za uhilla lahum, menene an ka halitta gare su wanda za su ci? Allah ya ce qul, ce da su, uhilla lakum at-tayyibat, an halitta muku dukkanin at-tayyibat, daɗaɗa abubuwa, daɗaɗa abubuwa wanda suke na halal. Allah ya ce bayan daɗaɗa abubuwa wanda suke na halal, wannan ɓangaren ci da sha kenan wanda bai shahi farauta ba. Ɓangaren farauta ko Allah ya ce wa ma allamtum, haka an halitta muku ku ci ma allamtum, abin da kun ka sanar, kun ka ilmantar, min aljawarihi, na daga karnanku na farauta. Shine jawari, karnai. Amma nan maluma sun ka ce faɗin kalmar hatta abin da yake ba kare ba, duk wani ƙwaron da ake farauta da shi ya shiga ciki. Allah ya ce mukallibina, wanda suke sanannu, malamai wanda kun ladabtar da su, kun ilmantar da su. Allah ya ce tu'allimunahunna, kun ilmantar da su, mimma allamakum Allah, na daga ilimin nan da Allah ya sanar da ku. To wane kare na ake kira mukallibina? Wane irin dabba ta farauta ce ake kira mukallibina? Duka za mu gani. Kakin nan ku fahimci ayar, Allah ya ce uhilla lakum at-tayyibat. Allah ya halitta muku daɗaɗa abubuwa. Ƙarƙashin wannan aya, wannan gaba, kun ga nan da za a ce a tambaye mu abubuwan da Allah ya halitta muna, mun iya kai ƙarshen su? Ba mu iya kan ƙarshen su, saboda yawan su, saboda rahama ta Ubangiji. Amma abubuwan da Allah ya haramta muna sai ka same su kaɗan ne, ƙididdigu ne, ana iya nisa su. Amma abin da Allah ya halitta muna suna da yawa. Ɓangaren abin da bai shafi farauta ba. To amma ɓangaren shi ko abin da ya shafi farauta, sai Allah ya ce sai kare ko kuma abin farauta wanda yake mukallibina. Ya ce mukallibina ma'ana mai ilimi sananne, ƙwararre ɓangaren farauta shine mukallibina. Kamar ka ce malamin kare. Ashe daga cikin makarnai akwai malamai wanda suke da ilimin farauta. Daga cikin abubuwan da ake farauta da su na daji, saboda farauta ba sai da kare ake yi ba, akwai masu yi da shaho, akwai masu yi da sarwa, abubuwan farauta. To duk abin da an ka ilmantar da shi ya cika sharuɗa guda huɗu wanda za mu gani, yana daga cikin mukallibina, yana daga cikin malumman karnai, yana daga cikin sanannu wanda an ka ladabtar da su daga cikin karnai, wanda Allah ya ce tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah, wanda kun ilmantar da su ne daga cikin abin nan da Allah ya sanar da ku. Allah ya ce fakulu, ku ci, mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin nan da sun ka kama shi alaikum, sun kama shi ne domin ku. Ku fahimci wannan gaba. Fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin nan wanda sun ka kama shi domin ku. Ashe akwai abin da suke kamawa ba domin ku ba, akwai abin da suke kamawa domin wa? Domin su. Shi yasa annabi ya ce iza arsalta kalbakal muallam faqatala fakul, wa idza akala fala ta'kul, fa inna ma amsaka ala nafsihi. Annabi ya ce ya kai mai harauta, ina masu harauta, ku buɗe kunna ku kuji. Annabi ya ce iza arsalta kalbaka, idan ka tura karanka almuallam wanda yake sananne malamin kare, faqatala sai kashe dabba ta harauta, annabi ya ce fakul, ka ci wannan dabba da ya kashke maka. Amma wa idza akala, idan ya ci wannan dabba da ya kamo sai ka tarar da ya ci wani abu daga cikin ta, annabi ya ce fala ta'kul, karkaci, fa inna ma amsaka ala nafsihi, ya kamo makan shi ne. Shi yasa Allah ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin nan da suka kamo shi domin ku.
Duk abin da sun ka kamo ba su ci ba, to sun kamo muku ne, ku sun ka kamo ma. Amma duk abin da sun ka kamo sun ci daga cikin abin nan, to kar ku ci, su ne sun ka kamo ma kansu. To wane irin kare ne ake kira mukallibina? Wane irin karne ne ake kira mukallibina? Shine maluma sun ce sai kare ya cika sharuɗa guda huɗu. Duk karen da ya cika sharuɗa huɗu, to ya zan kare na farauta. Abu na farko, ayyas abin nan, ayyas tarsil idza ursila, ya tafi yayin da an ka aika shi. Da an aika shi, an hukka shi, an tura shi zuwa ga ya kamo abin farauta, to yana tahiya. Siffa ta farko kenan. Na biyu, wa yanzajir idza zujira, idan aka tsawatar da shi yana tsawatuwa. Da an ce bari, an tsawatar da shi ga abu, to yana tsawatuwa. Wa ayyumsika saida fala ya'kul minhu. Kuma siffa ta uku shine idan ya kamo abin harauta bai ci daga abin nan da ya kamo. Abu na huɗu, wa ayyuzkara smullahi inda irsalihi, shine wurin tura shi sai ayi bismillah. Wurin tura shi ayi bismillah. To wannan fa hazihi arba'u shuruɗin li sihhati al-akali. Wannan shine sharuɗa guda huɗu wanda suke ingantar da cewa ana cin abin da kare ya kamo. Ka tura abin farauta, wannan su ne sharuɗa guda huɗu wanda ake cin abin da wannan kare ya kamo ko abin da wannan abin farauta ya farauto. Saboda ba sai daga kare ake farauta ba, ana farauta da abubuwa daban-daban. Shine Allah ya ce fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci daga abin da wanda suka kamo shi domin ku. Allah ya ce wazkur ismallahi alaihi, ku ambaci suna Allah akai. To nan ku ambaci suna Allah akai, maluma su zan tukka. Duk da shi Imam al-Qurtubi ya ce bayani akan wannan sai an zo cikin suratul an'am, amma daga cikin dai zantukan da maluma sun kai, wasu ce wa kulu mimma amsakna alaikum, fa kulu mimma amsakna alaikum wa zkur ismallahi alaihi. Kalma ta wazkur ismallahi alaihi, ku ci abin nan, ku ambaci sunan Allah akai, sun ka ce lokacin da zaka tura kare, in zaka tura kare wurin farauta ka ambaci sunan Allah. Wasu ce a idan ka kamo, ya kamo abin da ya kamo, inda yana da rai, ai bismillah wajen yanka. Wasu ce a wurin ci ake ni, ai bismillah. Amma dai za mu ga magana wadda ta hi kamar bayanin da muka koro na sharuɗan ingancin cin naman da kare kamo, ai kun ga akwai yin bismillah lokacin da za a tura shi. Ashe abin nan wadhkur ismallahi alaihi ana nufin wurin lokacin da zaka tura kare. In zaka tura shi, kaga zomo ko kaga wani abu ga wanda kake son kare ya kamo, to in zaka tura shi sai ka nuna mai abin, kai bismillah. Yalla mun fahimta. Sabani yanda sauran yan harauta suke yi, shi yasa suke cin maskai, sai ga an ce hop, an hukka kare kawai, babu wani, babu bismillah. Ashe da kaga abin da kake son kare ya kamo, kai mai ishara akan wannan, sai kai bismillah, bismillah. Kenan kare dama ya sani, mukallibina yana daga cikin mukallibina, mukallab ne, ya sani. To iya ta ya kamo sai a ce. Kun ga kuma yau Qur'ani inda ya kai mu ko wajen bayanin farauta, saboda kusan da ma faratna fil kitabi min shay'in. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Maluma sun ce Allah ya ce ku ji tsoron sa lokacin tura kare wurin farauta, ku ji tsoron Allah, ku tura shi da bismillah. Kuma ku ji tsoron Allah lokacin da ya kamo abu, har idan ya ci shi kar ku ci, ku ji tsoron Allah. Kaga cikin komai ana son musulmi su yi mi? Su ji tsoron Allah. Allah ya ce inna Allah sari'ul hisab, lalle Allah mai gaugawar hisabi ne. Na'am.
اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مصافحين ولا متخذي أخدان، ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Yau kam Allah ya ce an halitta muku daɗaɗan abubuwa. To wace yau? Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat. Maluma sun ce irin wannan al-yawma al-yawma da ake taka cikin wannan ayoyi kamar taukidi ne akan abin da kuke akai wanda Allah ya halitta muku ta godiya ga Allah. Kamar Allah na ta bayyana muku ne tare da cewa ai ba yau ba ne lokacin da sahabbai sun kai wannan tambaya, ai ba wannan lokaci ba ne an halitta musu da abubuwa. Tun gabanin haka ayi me an halitta musu da abubuwa, ko ba haka ba? Amma kuma Allah ya ce ga al-yawma al-yawm. Allah sun ce kamar taukidin magana ne, ana ta bayyana musu dai Allah ya halitta muku daɗaɗa abubuwa, ku ci abin ku hani'an mari'a, ba cuta ba cutarwa, babu tsoro babu firgici. Allah ya halitta muku. In dai kana mawadaci kana da hali, in dai abin da yake mai daɗi ne na halal ne kana da buƙata, ka sai ka ci, Allah ya halitta maka. Wasu ce kuma al-yawm dai har wa ishara ne, ana ishara ne da zamanin annabi, kamar yadda ko ga Hausan mu ma ga al'ada ma ko wace al'ada mutane na faɗa, kamar zamanin mutum ya ce ai wani lokacin ka ne, lokacin ka ne, ma'ana zamanin ka ne, ko zamanin ka ne na gudanar da mulki, ko zamanin ka ne na gudanar da kaza da kaza da kaza. Nan ma da an ce al-yau kamar ana nufin zamanin annabi, tare da to tun gabanin annabi ai an halitta ma musulmi dada da abubuwa. Dukkanin manzon Allah ya turo shi ana halitta musulmi dada da abubuwa, ko in banda yahudu sun kai shishigi, abubuwan da an halitta musu Allah zai haramta musu. Mun da fahimci dai abin da ayat take ne, al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, ba wai sai ranan nan da sun kai tambaya ba ne Allah ya halitta musu. Mun dai gane ma'anar da an ka zo da al-yawm, bayana nuhin inin nan bar sun kai tambaya tun gabana haka ayi mi an halitta musu. Allah ya zo da al-yawm ne dai domin a ƙara tabbatar musu cewa daɗaɗa abubuwa Allah ya halitta muku ta ci. To shine Allah ya ce al-yawma uhilla lakum at-tayyibat, yau kam Allah ya ce an halitta muku daɗaɗa abubuwa. Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, haka abinci na wanda suke an ba su littafi gabaninku Ahlul kitabi, Allah ya ce abincin su hillul lakum, an halitta shi gare ku. Ku musulmi an halitta muku cin abincin Ahlul kitabi. Wa ta'amukum, haka ma abincin ku hillul lahum, an halitta shi gare su. To wani irin abinci Allah ya ce an halitta shi ga Ahlul kitabi, an halitta mun abincin Ahlul kitabi. Wasu maluma sun ce dukkanin abinci ake nufi, abin yanka ko da abin yanka ne sun ka yanka Ahlul kitabi, ba dai an ba su littafi ba, suna danganuwa da littafi ko, to abincin su an halitta mu. Saɓani wanda suke mushrikai, su ba su danganuwa da kowane irin littafi, abincin su bai halitta ba ku ci shi. Amma su Ahlul kitabi, yahudu da kirista, Allah ya ce an halitta muna mu ci abincin su. To nan wani irin abinci? Wasu maluma sun tafi da cewa ko da abin yanka ne, ko da ko wurin yanka ne, tunda an sai yahudu in za su yanka suna iya su kire Almasihu, a yahudu in za su yanka suna iya su kire Uzairu, tunda Ahlul kitabi ne, Allah ya ce an halitta mana mu ci. Kuma cikin masu wannan fahimta akwai har daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In dai Ahlul kitabi ne sun ka yanka abinci to mu ci, ko da abin yanka ne sun ka yanka, ko da da sunan Isa ne ko da sunan Uzairu, sun ce shari'a ta yarda mu ci, Allah ya halatta muna. Maluma na biyu sun tare da cewa a'a, Ahlul kitabi in dai bai ambaci sunan Allah ba, ba za a ci ba. Masu wannan fahimta Sayyidina Ali yana ciki, Aisha mata Annabi tana ciki, Abdullah dan Umar yana ciki, da kuma Tawus da kuma Hassan al-Basri duk suna ciki. Sun ce ahlul kitabi in bai ambaci sunan Allah ba, ba za a ci ba. To amma fahimta waɗancan maluma na cewa ko da ba su ambaci sunan Allah ba za a ci, saboda sun ga ce ai ita wannan bismillah da za su yi su ambaci sunan Allah ba su yi ba ne akan addini. Ba ka iya raba su da Isa, yana sun sakankance da Isa Allah ne. Wannan bismillah da sun ga ambaci sunan Allah ba wai sun sakankance ba ne da Allah. Shi yasa ba ɓangaren ibada ba ne sun kai wannan bismillah. Shi yasa da yin ta da ba yin ta ba duk guda ne. Da su ambaci sunan Allah da ba su ambaci sunan Allah ba duk guda ne. Shi yasa ko ba su ambaci sunan Allah ba ci ake yi, tunda Allah ya ce a ci za a ci. To hatta Imam Malik ma wannan shine fahimta shi na cewa za a ci, tunda dai Allah ya halitta mana mu ci za mu ci. Yalla mun fahimta. To akwai lokacin da abincin su kun bai halatta gare mu ba, kama a ce suna idi su sallar su da suke yi ta ƙarshen shekara ko ta farkon shekara, sallolin su da suke yi, wannan ba za mu ci abincin su saboda ba iri bace ta gaskiya. Wasu maluma sun ce ko da ko ɗayan itace ne, saboda murnar sallar su ne, ko ba haka ba, sun ka baka kyautar shi ba za ka ci. Wannan maluma sun ta yi akai. Amma idan ba sallah ba ne, a abinci ne sun ka baka, tunda Allah ya ce a ce ana iya a ci shi. Da shine Allah ya ce wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum wa ta'amukum hillul lahum. Allah ya ce abinci na wanda suke an ba su littahi, Allah ya ce an halitta shi gare ku, ku musulmi ku ci, haka ma abincin ku an halitta shi gare ku. Wannan shi ma duka rahama ce ta Allah, saboda ɗan adam yana shiga hali na mace, kun ba wani abinci sai wannan abincin nasu, shari'a ta yarda ka ci. Allah ya ce wal muhsanatu, haka Allah ya halatta muku ku musulmi al muhsanatu, katangaggun mata, ko kuma aka ce al muhsanat wanda suke ɗiya ba bayu ba, duka malama sun hasara ka ce ɗiya ba bayu ba, ko wanda suke katangaggu wanda ba su zina, masu kamun kai. Min al mu'minati, daga cikin mata mummunai musulmi ƴan uwanmu mu mazaje, Allah ya ce ya halatta mana ma'aura. Haka Allah ya ce wal muhsanatu, haka katangaggun mata wanda ba su zina, masu kamun kai, ɗaya ba bayu ba, min allazina utul kitab, cikin waɗanda an ka ba littahi, Kirista ko Yahudu, Allah ya ce idan ba su zina, ɗiyansu mata idan ba su zina suna da kamun kai, Allah ya ce an halitta muna mu musulmi mu yi ma'aura. Min qablikum, wanda an ba su littafi tun gabaninku. Kenan shari'a ta yarda musulmi ya auri mi Kirista, shari'a ta yarda musulmi ya armi mi Yahuda, shari'a ta yarda. Kuma wannan shine magana ta jumhur, ibn da zanta Ata bin Yasarin da ni ga ya kawo na cewa an halitta mu musulmi ne wancan lokaci saboda babu mata da yawa, amma zuga mata musulmi su yawa, me kai ka da mai Kirista? Wannan ijtihadin shi ne, ko ba haka ba? Tunda Allah ya ce ya halitta, an halitta muna, saboda mu musulmi muna da abin da za mu jawo su akai, shine musulunci. Ba mamaki sanadiyar auren da kai mata ta musulunta, amma mu ba a yarda ba ɗiyanmu mu arma musu, ko da Ahlul kitabi ne, ba a yarda mu arma musu ɗiyanmu ba, amma mu an yarda mu yi mu auri ɗiyansu, mu auri ɗiyansu. Da ina ce mu auri matansu, to kalma ce mai waɗi. Wanda ce kenan ko da mata na mene, to ɗiyansu, an yarda mu auri ɗiyansu, shari'a ta yarda. Allah ya ce mai amma da sharaɗi, idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakokinsu, idan kun ba su sadakokinsu. Saboda ko baiwa mun gani cikin suratul nisa'i, ko baiwa ba a yarda ba ka aure ta ba akan sadaki, dole ka ba ta sadaki. To balantana su Ahlul kitabi, ai su ma ɗiya ne, ba bayu ba ma. To inda an ka ce ka ba baiwa sadaki, ina da wadda take ɗiya, min babu aula kenan.
Shine Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna. Kuma wannan aure wanda mutum ya ma Ahlul kitabi, to a kaddara sai aka kan mai yayi zina, ko da babu shi tare da ita, yanda za a jefa wancan wanda ya aure musulma, duk hukunci guda ne. Hukuncin shi ba dai mutum ya taba aure ba, auren da ya koda Ahlul kitabi ce ya aura, inda an kamar da shaidu, shari'a ta yarda a jehe shi. Saboda me? Armi ne ingantacce wanda Allah ya ce ai. Allah ya ce idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadaƙoƙin abin nan sadaƙoƙin su, har da sharadi ku mazaizai, Allah ya ce muhsinina, kasancewa ku muhsinina aure kuke nuhi, domin ku katange kanku ne daga zina. Aure ne kuke nuhi, ghaira musafihina, ba zina kuke nuhi ba. Kun ga nan ma ba dan da Allah ya fayyace haka ba, wani ya shiga kenan ko da abin nan jingace shi na iya ba shi ba ta dan shi bai buƙatar shi. Shi yasa sai Allah ya fayyace ya ce a muhsinina ghaira musafihina, da sharadin aure an nuhin ku ba zina ba. Yanda mutum ya labe ya ce ai shari'a ta da mu yi mu'amala da Ahlul kitabi, mutum ya ɗauki wani abu ya bata dan shi zina da ita. A'a, da sharadi sai in aure ne za ku yi. Allah ya ce wala muttakhidhi akhdan, ba masu riƙon matan su kasance abokanan zina, shine akhdan, ba masu riƙo ba da nuhin su yi abuta ta zina. Ai kun sa akwai irin wannan, idan mutum na mu'amala da ita saboda iya so biyan buƙata ya kiraye ta su haɗu wani wuri su yi aikata lalata. Allah ya ce banda wannan, wannan haramun. Allah ya ce wa man yakfur bil iman, duk wanda ya kahirce ma imani, wani irin imani, ma'ana duk wanda ya kahirce ma abin da annabi ya zo da shi. Shi yasa sashi daga cikin malumman tafsiri sun ka ce wai mata Ahlul kitabi, Kirista da Yahuduwa, su ne sun zo suna musulmi barazana, ku ce addini mu ba na kware ba ne, inda Allah bai yarda da addini mu ba, Allah na cewa ku aure mu. Wai inda Allah bai yarda da addinin su ba, Allah yana yarda mu musulmi aure su. Sai Allah saukar da wannan aya, Allah ya ce wa may yakfur bil imani, ai duk wanda ya kayarce ma imani, ma'ana duk wanda ya kayarce ma abin da Annabi Muhammad ya zo da shi, faqad habit amalu, aiki da biya lalace. Ko kuna Ahlul kitabi, in dai ba ku yi imani da abin da Annabi ya zo da shi, aikin banza ne. Saboda ba wani kirista yanzu duniya, ba wani bayahudi yanzu duniya wanda zai tashi gaban Allah ya ce ai ni karantarwa Isa ce nan rayu akai hannun mutu akai, ko ni karantarwa Musa ce nan rayu akai hannun mutu akai. Bayan turowa annabi ba wani kuma wanda zai kawo hujja. Yalla mun fahimta, ba wani wanda zai kawo hujja ya ce yana nan akan littafinsa, yana nan akan karantarwa annabi shi. Dole ka bar karantarwa ka bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika kaga dinul qayyima. Ba wani addini mai kakke sai addini na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Allah ya ce duk wanda ya kafirce mai imani, ma'ana duk wanda ya kafirce ma abin da annabi ya zo da shi, faqad habita amaluhu, duk aikin shi Allah ya lalata shi. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, kuma ini na alqiyama wannan suna daga cikin hasararru, Allah ya kare mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط، أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون.
To wannan aya ce wadda take da hukumce-hukumce masu yawa. Abinda ya shahi wankan janaba da arwalla da kuma taimama, babban kari da ƙaramin kari. Duk za mu gani abinda wannan aya ta ƙumsa. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku mu'minai masu imani, mazanku da matanku. Allah ya ce, idza qumtum ila salati, yayin da kun ka tsayo zuwa ga yin sallah, Allah ya ce faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. To wace irin tsayuwa? Allah ya ce idza qumtum ila salati. Maluma sun yi zantuka guda uku ko sama ga haka. Zance na farko da Allah ya ce idza qumtum ila salati, wasu maluma sun ce Allah yana nuhin dukkanin sallah idan za ku yi ta, ku yi arwalla. Sawa'un da arwallarku ba ku da arwalla, za ku yi mai dai, za ku yi arwalla. Kenan misali in mun lura da fahim maganar su, yanzu ka yi arwalla, ka yi sallah azhar, to kuma sai an ka jima kana nan kai nafila, tunda sallah ce ka yi mi, ka ta zuwa ga yin sallah ka yi mi, ka yi arwalla. Ba ruwan su arwallarka ta kare ba ta kare ba, tunda Allah ya ce da kun tahi za ku yi sallah ku yi arwalla. To fahimta su, ko da arwallarka ba ta kare ba kai arwalla, tunda dai idza qumtum ila salati anti kawai arwalla kawai za ka yi, ko da ko ba ka yi hadasi ba ka za ka yi arwalla. Maluma na biyu sun ce a'a, wannan aya ta keɓanta ne ga annabi, shine an ka ɗora ma wannan hukunci idza qumtum ila sala. Shi annabi duk sallar da zashi an ɗora mai shi arwalla, duk sallar da zashi an ɗora mai shi arwalla. Da abin ya tsananta, to sai Allah ya ɗoke mai hukuncin arwalla, sai an ka ɗora mai hukuncin asawaki. Kenan yanzu in zai sallah ba sai ya jaddada arwalla ba, idan shi na da arwalla ya da shi mi shi asawaki. Yalla mun fahimta. In yana da arwalla sai kawai shi asawaki, ba sai ya ƙara jaddada wata arwalla ba. Maluma na sun ce a'a, ita wannan aya duka ga mamma ce da musulmi ake, kama ana so a jawo mu ne zuwa ga samun falala. Shi yasa sai an ka karantar da mu duk in zaka sallah, ko da kana da arwalla, ka yi sallah azhar zaka la'asar, ko da kana da arwalla jaddada ta, saboda ƙarin falala ne gare ka. Ka yi magariba zaka isha'i, sake arwalla, saboda me? Ƙarin falala ne gare ka. Da shi da Allah ce idza qumtum ila salat. Wannan kuma za mu ga cewa lalle wannan bayani yana da ƙarfi, saboda idan kana da arwalla ba ɗora ma sai ka ƙara jaddada wata ba, amma sai dai in ka ƙara jaddadawa wani ƙarin falala ne. Yalla mun fahimta. To shine Allah ya ce yayin da kun ka tsaye zuwa ga yin sallah, fagasilu wujuhakum. Kun ga Allah ya ce ku wanke huskokinku. To tanan ɓangaren wanke huska Sai wasu sun ka ɗauka a ashe babu kwarkwar baki, babu shaƙa ma hanci. Wa faɗa musu wannan a fahimta su ci. Wa an saukan ma Qur'ani babu ruwansu, su dai fahimta su ita za su riƙewa. Amma ga shi annabi da zan shi ne an ka saukan ma alƙur'ani, sai annabi ya karantar da mu baki da hanci duk sun ɗauki hukunci na huska. Baki da hanci duka huska ce. Yalla mun fahimta, baki da hanci duka huska ce. To wanke hannaye ha kakin a fara arwala, ai ba ai bayani su ba, ko ba haka ba? Ba ai bayana a wanke hannaye zuwa bakin waya hannu, ko ai bayani? Ba ai ba. Sai annabi ya sunnanta mana dama kakin ka fara arwala, kakin ka shigar da hannu ga cikin abin arwala, sai ka mi, sai ka wanke hannunka. Saboda musulunci bai karantar da kazamta ba. Ko yanzu a ce misali da ɗibuwar ruwa ka sama baki ka kwarkware, to ka sa abin da hannunka yake da shi. Amma sai an sunanta ma wanke hannayenka. Za ka wanke hannayenka so ɗaya ko so biyu ko so uku. Ka shiga arwalla kenan. Yanzu sai ka kwarkwar baki, daman bakin duk yana cikin huska. Da Allah ya ce a wanke huska, bakin cikin huska yake. Shi yasa in mutum ya wankan janaba, in bai kwarkwara baki, za mu gani in bai shaƙa ma hanci ba, ya bar ƙatayyar lum a wankan shi bai yi ba. Dole baki da hanci duka waje ne, duka huska ce. Sai ka kwarkwara baki, ka shaƙa ma hanci, sannan ka wanke ragowar huska gaba ɗaya. Kaga ashe da hanci da baki duka cikin me suke? Cikin huska suke. To shine Allah ce faghsilu wujuhakum, ku wanke huskokinku. Allah ya ce wa aydiyakum, da hannayenku, ilal marafiq, zuwa ga marafiq, nan gwiwa ta hannu, nan gwiwa hannu. Ku wanke tun daga nan har zuwa gwiwa hannu, inji Allah. Saboda nan tafuna da sha a wanke su tun farko arwala. To sai ku wanke daga nan wuya hannu zuwa ga abin nan idanun sawu. Shine abin nan ilal marafiq. Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, sai kuma ku yi shahi ga kawunanku. To kuma kaga haro sai annabi ya karantar da mu, an ka ce kai, kunne suna cikin mi? Suna cikin kai. In ga ce Qur'ani bai bayana a kwarkwar baki ba, bai bayana a shaga mahanci ba, sai mu ce ba san Qur'ani ba. Shi wanda yi mu sana alqur'ani ya fayyace mana aiki aikace. Da Allah ya ce annabi shi wanke huska, to annabi ya gode yanda ake wanke huska. Ya kwarkwar baki, ya shaƙa mahanci. To magana annabi za mu bi ko taka? Annabi da ya karantar da mu da hanci da baki da suna cikin huska, tashi za a biya ko taka? To kuma kai da an ka ce a shafa ma kai, sai annabi ya karantar da mu kunnai suna da cikin kai. Shi yasa in ka shafa ma kai, har kunne sai ka shafa musu. Kaga duka aikace aiki aikace annabi yayi, sahabbai sun gani, sun karantar da al'umma yanda annabi ya arwala. Da shi ne Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, Allah ya ce ku yi shahi ga kawunanku, wa arjulakum, haka ma cinanku, ilal ka'baini, zuwa ga idanun kafa. To wasu sun ga ɗaukar shahi ake ne. Ku diba yanda Allah zo da shi da wannan mubalagha, ya ce ilal ka'baini, lil ghaya, ilal ka'baini. Malama sun ce wannan sai ya nuna ashe ba wai shahi ake nuhi ba. Dan ga hacan annabi dai ya karanta da mu ba shahi ake nuhi ba. Annabi ya ce wailul lil aqabi minan nar. Bana na azaba ya tabbata da dugadugan da ba a wanke su ba, bana na azaba ya tabbata gare su. Ya ce bana na azaba ma'ana huta ta tabbata dukkanin dugadugan da ba a wanke su ba cikin arwa. Ashe kaga annabi sai karanta da mu shahi ake yi ko wanki? Wanki ake yi. Allah sa mu gane. To kun ga wannan arwalla kenan wanda su Sayyidina Usman, su Sayyidina Ali da sarwar sahabbai su Abu Huraira an ga ta tambaye su ya ne annabi yake arwalla, kuma sun karantar da al'umma ga yanda annabi yake arwalla. Yana wanke tafin hannaye so ɗai ɗai ko so biyu ko so uku, ya kwarkwar baki so ɗai ko so biyu ko so uku, ya shaƙa mahanci haka, ya wanke huska haka, ya wanke hannaye Zuwa ga gwiwa hannu so uku uku, ya shahawa makai da kunnai, sai ya wanke cinansa. To kun ga wannan arwallar da sahabbai sun karantar da annabi yayi, ita ce kuma Qur'ani ya karantar. Kan bayanin da mun kai muku, an ce huska duk waɗancan sun shigo, eh, an ka ce kai kunne sun shigo. To nan bayan arwalla mun ga dai ga inda Allah ya ce mu yi arwalla, ko ba haka ba? To sai Allah ya ce wa in kuntum junuban, amma in kun kasance kuna da janaba, fatahharu. Allah ya ce fatahharu, ku yi wanka, shine fatahharu, ku tsarkaka, ku yi tsarki. To in mutum ya ce Qur'ani kawai, ya ne ake wankan janaba? Ya ne ake wankan janaba? Wani ya ce ai da sabini ma, ka ɗauki sabini ka yi. Ko ce har sabini ya zo cikin Qur'ani, wasabi'una. Babu lahiya. To ina na aka ce ka ci kobo take da sabini ka kai. Amma lam yaj'al Allahu lahu nuran amma lahu min nur. To shi yasa su wannan aqidodi na bata tunda akwai su, akwai imamiyya, abin nan imamiyya, su ma ba su wanke, sun ce Allah ya ce shahi ake yi, famsahu abin nan bi ru'usikum wa arjulakum, shahi ake yi. Sai da malama sun raddi akan su na hadisan da muka yi bayani, walil aqab minan nari, da kuma hadisan sahabbai aikace su yi arwalla, sun nuna ma al'umma ga yanda ake arwalla. Amma har da haka wasu da yawa suna cikin bata, sai ga mutum yana arwalla bai kwarkwar baki, bai shaka mahanci. Kaga mutum yayi arwalla bai kwarkwar kunne ba, wai Qur'ani bai bayanin su ba. Allah sawwaka. To Allah ya ce wa in kuntum junuban, in kun kasance halin janaba, fa taharu, Allah ya ce ku tsarkaka, ma'ana ku yi wanka. To yani ake wankan janaba? Yani ake wankan janaba? Zamu ga wankan janaba daga gidan manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mata Annabi za su karantar da mu ga yanda ake wankan janaba. Maimunatu bintul Haris da Aisha bintu Siddiq radiyallahu anhunna, ko radiyallahu anhum, ya ansaha Abubakar. A Maimunatu bintul Haris tace wada'atu li Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wudu aljanaba, tace na aje ma annabi ruwan shi na wankan janaba, na aje ma annabi ruwan shi na wankan janaba. Da na aje ma annabi, fa akaffa bi yaminihi ala yasarihi, sai annabi wannan ruwa ya karkato su da hannunsa na dama zuwa ga hannunsa na hagu, ma'ana ya zubo ruwan, za mu ga ya wanke tafiyar hannayensa sau uku, saboda da wanka da arwalla gabanin a fara sai a wanke mi, sai a wanke tafiyar hannaye so ɗaiɗai ko so bibi ko so uku uku. Cikin arwalla annabi ya ce in ka ƙara sama ga haka, wannan kuma kaga ta'addanci ne. Dole ka tsaya in wanki guda guda, wanki guda guda, in wanki bibi, wanki bibi, in wanki uku uku, wanki uku, amma ba a yin hurhudu. Yalla mun fahimta. To da ta aje ma annabi, sai annabi ya karkato ya wanke hannaye na tafin hannayensa marrataini aw salasan, so biyu ko so uku. Summa gasala farjahu, sai wanke gaba gare shi, ya wanke farjin, sai wanke gaba gare sa. Summa daraba yadahu bil ardi, hannu hagu da mun shi ake wanke gaba, hannunka na hagu shi za ka wanke gaba gare ka. To zai in ka wanke gaba gare ka da hannun hagu, sai ka bugi ƙasa ko kuma ka bugi bango ka ɗan zoza, sai ka wanke hannun nan naka saboda abin da ya taɓa na janaba, sai ka wanke shi so biyu shi ma ko so uku. Shine tace summa daraba yadahu bil ardi, sai buga hannunsa da ƙasa, aw al ha'id ko katanga, marratayn shi ma aw salasa, so biyu ko so uku. Summa tamadmada, kaga da mun da ja a wanke tafi hannaye, sai mi, sai kwarkwara baki. Yanzu arwalla ce za a yi, ya kwarkwara bakinsa shi ma so biyu ko so uku. Wastan shaka, ya shakarwa da hanci ya fiyace, shi ma so biyu ko so uku. Wa gasala wajahu, ya wanke huskatai, wa zira'aihi, da wannan tsuntsayen hannayensa. Summa afada ala ra'sihi alma'a, sai ya malalo ruwa ga kansa.
Za mu ga hadisi da Aisha za ta fayyace mana abin da ake nufi. Summa gasala jasadahu, sai wanke jikinsa gaba ɗai. Summa tanaha, sai annabi ya gusa daga nan inda yake. Fa gasala rijlaini, sai wanke rijlaihi, cinan shi guda biyu. Fa ataitu, tace sai ni zo mai bi khirqatin, da kyalle ko mu ce sarbeti. Ni zo ma annabi tun da ya wanka, tana ganin kamar annabi yana buƙatar kyalle ya shahe jiki. Tace falam yuridha, annabi bai nufaci wannan ba, ma'ana ce a mishe shi. Faja'ala, sai annabi ya kasance yanfudul ma'a bi yadayhi, yana yi hannu ne haka, yana shahe ruwa. Kenan in kai wankan janaba da ka damu da ka sa kyalle, kai ma hannayenka haka, ka ta bibiyar ruwan nan, ka ta shahewa. Ba maki inda ma bai dan samu ruwa ba ya shi mi sai ya samu, duk ka bi ka shahe jikinka haka. To kun ga wannan hadisi yanda ya tayi bayani ɓangaren kai, ta nuna mana ya sanya hannaye ne cikin gashi, ba ta nuna mana. Amma hadisi na Aisha, Aisha ta karantar da mu yukhallilu sha'arahu bi yadayhi, annabi ya tsatsafe gashinsa da hannayensa. Wa fihi malma'u, tare da hannayensa akwai ruwa. Misali, in ka kai wajen kai, zaka tsoma hannayenka cikin ruwa, sai ka zoza, ka sanya abin nan hannayenka su shiga cikin gashinka, shiga cikin gashinka. To haka annabi yayi, ya sanya hannaye ne cikin gashi ya zoza, hatta idza wasala al-ma'a ila usul sha'ri, sai da ruwa sun ka kai zuwa ga asalin tushen inda gashi yake. Wa arwa basharahu basharata, sai ya jika wannan fata gashinsa. Wa afada al-ma'a ala ra'sihi salasan. Kenan wanga sai ya hannaye cikin gashi, wa ba su ba da ruwa ba ne, abin nan ba su yake ne su ne zuba ruwan ba. Yalla mun fahimta, kamar hannayen ka zaka tsoma su ne dan ka yi ma gashin ka haka, ko ina ya zan ka jijjiga gashin ka, haka sa hannayenka cikin gashin. Yalla mun fahimta. Kenan wanda yanzu in zaka zubo ruwa za su shiga da kyau. Kenan sai da annabi ya haka nan, sai kuma ya zuba ruwa ya kwamfato so uku. Shi ko ruwa in za a ɗibo su da hannun dama ne ake ɗibowa, sai a zuba, a zo za so uku da hannun dama, a zuba so uku. Daga nan sun magasala baƙi jasadihi, sai wanke sarwa abin nan jikinsa. Wannan dunkule kenan. In mun ɗauki wankan janaba kenan, gaba nawa ya karantar da mu? Abu nawa ake so ga mutum? Kusan abu shidda. Na farko dai niyya. In za ka wanka, niyya kuma cikin zuciya ne, ba wai cikin duska ce na wai to ghusl janabati kaza kaza, a'a. Niyya da tana cikin zuciya, wanka za ka yi. Daga nan yanzu abu na biyu, sai ka wanke tafiyar hannayenka so bibi ko so uku. Abu na uku, sai ka wanke gaba gare ka farjinka, kuma da hannunka na hagu za ka wanke gaba gare ka. Yanzu abu na huɗu, sai ka yi arwalla, arwalla dai arwalla. In ka yi arwalla, abu na biyar, to shine sai ka sanya abin nan hannayenka cikin gashin ka, ka zuba ma gashin ka ruwa, ruwa su shiga ko ina cikin gashi, su shiga ko ina. Yanzu in kai haka nan, ka ƙara arwalla kuma ka sa ma gashin ka ruwa so uku, to yanzu shikenan sai ka zubo ruwa ta tsagin ka na dama har zuwa ƙasa, tsagin ka na hagu ka zubo har zuwa ƙasa. Yanzu daga nan kinanka in wuri yana da taɓo, in ma bai da taɓo, tunda annabi yayi, sai ka guso gaba, sai ka wanke ƙafar dama, ka wanke ƙafar hagu. Shikenan, wannan wanka shine ake kira sifatul kamal, cikakkar siffa, domin da babban kari da ƙaramin kari duk ka aiwatar da shi cikin mi, cikin wannan wankan janaba. Mina na babban kari wankan, mina na ƙaramin kari arwalla. Saboda in ga janaba ga mutum, to yanzu wankan da zai shine babban kari. Da kaddara yayi sifatul ajza, ma'ana siffa wadda ba sifatul kamali ba, sai ya gusar da babban kari, to kuma ya san mai. Misali, kayi niyyar zaka wankan janaba, ka kwarkwar baki, ka shaka ma hanci, kawai ka zubo ruwa da jikinka ko ina su game ko ina, shikenan wankan janaba ne. Yana mun fahimta, wankan janaba ne. Ka kwarkwar baki, ka shaka ma hanci, kuma kunne su ruwa sun shige su, shikenan sifatul ijza. Amma wannan sifa ta farko ita ce sifatul kamal, wanda ka hada da me, da gabobin arwala, ka bi su kawo wanki. To shine Allah ya ce wa in kuntum junuban fatahharu, in kun kasance halin janaba, Allah ya ce to fatahharu, Allah ya ce ku yi wanka, shine dai wankan janaba. To wa in kuntum marada, in kun kasance cikin halin rashin lahiya, ga janaba kuma babu lahiya, kaga in ka sa ruwa akwai matsala. Allah ya ce au ala safari, ko kun kasance cikin halin balaguro, ga janaba kuna cikin halin balaguro, idan kun kai wanka ruwan za su ƙare, kuma ta tana da nisa. Allah ya ce au jaa ahadun minkum min al-gha'idi, ko ɗayan ku ya hito daga ban haya, mana ya bayan gari, kuma yanzu idan yayi tsarki na ruwa, ruwan za su sha kashi, za su ƙare. Kenan sai shi tsarki na duci ko tsarki na kara, ya tsarkake, shine auja ahadun minkum min al-gha'id. Allah ya ce aula mastumun nisaa, ko kun kusance mata, ba na da jima'i, ku yi jima'i da matanku. To duka wannan halin da kuke, balam tajidu ma an ba ku samu ruwa ba, ma'ana ga janaba babu ruwa, ko ga janaba ana cikin halin balaguro babu ruwa, ya za a yi? To saboda rahama ta Allah, Allah ya ce fatayammamu, sai ku nufaci sa'idan, fili, wuri, shine sa'idan, wuri wanda yake tayyiba, mai kyau, zo wuri mai kyau. Famsahu bi wujuhikum, sai ku yi shahi ga huskokinku, wa aidikum, da hannayenku, minhu, da shi wannan ƙasa da kun zo wurinta. Kun ga shi ma taimama ce. Dan Allah, da mu da sahabbai wai sanin larabci alqur'ani sun himu, babu shakka, saboda tare su ne wahayi yake sauka. To ga Ammar bin Yasir, ga Sayyidina Ali, mun sa Ammar bin Yasir su ne farkon gida shiga addinin musulunci cikin bayu, ana azabtar da su, annabi bai iya hanawa, sai dai annabi ya biyo shi musu albishiri da aljanna. Baban shi Yasir an ka kashe shi, ma'aifiya ta ita ce farkon wadda ta yi shahada cikin mata, farji an abin nan mashi an suka ma cikin farji an kashe ta, ita ce Sumayya. Gawa ne shi ma an ka kashe, baba ne an kashe, ma'aifiya ta an kashe. Annabi sai dai ya biyo ce musu sabaran ali Yasir fa inna maw'idakum aljanna, ku yi hankuri ya ku iyalin gidan Yasir, alƙawalinmu da ku shine za mu haɗu aljanna, alƙawalinmu da ku aljanna za mu haɗu, fa inna maw'idakum aljanna, alƙawalinmu shine za mu haɗu aljanna. Kaga annabi ya kare su daga azabar da ake musu. To shi Ammar an ɗan Yasir, annabi ya tura su zuwa ga wani aike da shi Sayyidina Ali, sai kuma Allah ya kaddare su da janaba. Ya ake taimama? Babu ruwa kuma. Babu ruwa, Allah ya ce in babu ruwa ayi mi? Fatayammamu sa'idan tayyiba. Ko nufati ili. To ya ce ma Sayyidina Ali babu ruwa kaka. Sayyidina Ali ya ce shi ba zai yi ba sai ya zo inda ruwa suke. To Ammar bin Yasir ya ce a ga ayat taimama. Ya ce kawai ina zuwa wurin haƙo. Ya ce fatamarragtu fi sa'idi kama tamarraga dabba. Ya ce ni zo cikin hilin na kama birkiɗaɗɗe ne ya iri yadda dabba ga yi. Kaza ya take yi? Jaki ba ga yadda yake yi ba. To tunda an ce fatayamma Musa idan tayyiba, dan ka san da shi Qur'ani ba aka ba ne ake fassarawa. Ya ka wanda ka riƙe Qur'ani kawai. Gashi sahabin annabi ne. Allah ya ce in kuna da janaba fatayamma Musa idan tayyiba, ku zo inda hili yake, to mi he ku yi mi? Ku shaye hannayen ku, shaye huskokin ku. Shi bai san kafiyar taimama ba, kawai ta birkiɗe ne. Da ya saka ya ba annabi labarin abin da ya faru. Sai annabi ya ce mai inna ma ya kafi ka an taqula bi yadayka hakaza. Annabi ya ce ai ya isan maka aikata da hannayenka haka. To haka kamar kaka ya ce summa daraba bi yadayhi al-ard, sai annabi ya buga hannayensa da ƙasa. Darbatan wahida, bugu ɗai. Summa masaha, sai annabi ya shahin ash-shimali ala al-yamini. Yanzu wannan hannu na hagu sai annabi ya shahi akan dama, ya shahi haka, shine ya shahi akan dama akan hagu, ya shahi, annabi ya shahi haka. Wa zahiru kaffaihi, da zahirin kaga mi kaffaihi kinsa, wajahu kuma da huska ta annabi ya shahi. To kun ga hadisin sai gabatar sai an riga shahi mi tafiyan hannaye sannan ayi mi kai da huska. Malama sun ce wannan ba yana nan ala tartibi ba, ba tartibi ba ne. Aiki aikace yanda taimama take, idan ka buge abin nan, ka buga hannayenka, sai ka yi bismillah, ka zo ka ce ka aza hannayenka da ƙasa haka, ana son ka buɗe su haka misali gashi, sai ka yi bismillah. In ka aza hannayenka haka, ka aza su, to sai ka yi haka, ka bushe, sai ka shayi huskarka, ka shayi huskarka haka duka. In ka shayi huskarka haka, to yanzu hannun ga na hagu sai ka yi haka diyo gashi gashi gashi, daga shi kenan taimama ta ƙare, sai ta kai sallaka. Haka ne annabi ya karantar da Ammar bin Yasir taimama kenan. Kaga wasu in ka ba su taimama ka ce su yi taimama, akwai wani daji babu ruwan ce shi taimama, sai ya tula ƙasa. Akwai ƙanan shorin ga ya tula ƙasa, ya tula ƙasa shi wa shi haka da yake da baki, da yake da hanci haka. Eh, taimama ce. Allah ya sauka. To maluma su yi saɓani dangane da taimama. Wai hal yujzi'u fi tayammumi darbatan wahidatan lil wajhi wal kaffayn? Shin yana isan mu mutun bugu guda da huska da hannaye duka? Am la budda min darbataini, ko ba makawa sai ai bugu biyu, bugu guda huska, bugu guda hannaye? To daga cikin malumma, Imam Shafi'i da wasunsu sun tayi da cewa annahu la budda min darbatayn. Imam Shafi'i sun tayi da cewa dole sai kai bugu biyu. Bugu na farko ka buga saboda shayin huska, bugu na biyu ka buga saboda shayin hannaye har zuwa nan mirfaqaini. Mi a hujjar su? Sun ce hadisi na Abdullah bin Umar. Abdullah dan Umar ya ce at-tayammumu darbatani, tayammama bugu biyu ne, darbatun lil wajhi wa darbatun lil yadaini ila al mirfaqaini. Bugu na farko zaka yi shi saboda huska, bugu na biyu saboda sha hannaye har zuwa mirfaqaini. Amma jumhurun malumma, daga cikin su akwai Imam Ahmad, akwai Auza'i, akwai Ishaqa da kuma ahlul hadisi, sun tayi da cewa ila anna tayammum darbatan wahida, sun ce a tayammama bugu guda ne. Wancan hadisi na Abdullahi dan Umar sun ce hadisi ne wanda yake da makarkata. Bayan makarkatan ma a kaddara ma hadisin haka ne, wannan hadisi ne na Ammar bin Yasir ya sha hukunci wancan. Tunda yanda kaga an-nasikh wal mansukh cikin Qur'ani, haka ma cikin sunna akwai an-nasikh wal mansukh. Kuma sun ga ce har bayan annabi Ammar bin Yasir yana ba da fatawa ta taimama da bugu guda, a buga a shaye huska, a shaye tafi hannaye. Kenan shi ya tabbatar da cewa taimama bugu nawa ne? Bugu guda ne. In ma kana aiki da magana wancan hadisin, to wannan hadisi na Ammar bin Yasir ya shaye hukunci wancan hadisi na Abdullah dan Umar. Yalla mun fahimta. Saboda har yanzu akwai daga cikin maluma ɓangaren fiqh da sauransu suna aiki da bugu na farko a shaye huska, bugu na biyu a shahe tafiya hannaye zuwa abin nan mirfaqain. To kenan ka aje wannan ka riƙe wannan hukunci ya sauƙi gare ka. Yalla mun fahimta. Saboda haka annabi ya faɗa ga Ammar bin Yasir da kuma shi ma wani sahabi, haka annabi ya faɗa gare shi. To Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce abin nan wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda, in ku kasance cikin halin rashin lahiya, aw ala safarin ko halin balaguro, aw ja ahadun minkum min al-ghaid, ko ɗayan ku ya fito daga ba haya, aw lamastumun nisaa, ko Allah ya ce kun shahe matan ku da jima'i, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu sa'idan tayyiba. To da mahimmancin neman ruwa da mahimmancin hitar lokaci, wa ya kamata a mai da hankali akai?
Bidan ruwa za a ko kuma a mayar da hankali zuwa ga lokacin sallah. Babu wanda saka bidan ruwa. Da ka tashi gidanka bugu ka aza akwai ruwa, kuma ka da janaba, kuma ka ji masallacin wajen ku ana iqama, ka ta zuwa wahalar kanka, ita yamma ta kai sallar ka. Falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Don da ce ma sai kai tsawon ta wuri kaza, wannan ka tambaye shi ina. Allah da ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Amma sai dai in ka san da ganganci na kai wannan, kai rashin ruwa, wannan kuma ana ya kama ka da lahin da gangancin ka. Idan ka tana da ruwa, saboda mutane sauƙi suke so ko? Ka tana da ruwa illa lura ce, eh? Aka adawo farko ko? Na'am. Ayuwa, to masha Allah. To Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba. Ai muna iya shaida ko? To Allah ya ce famsahu bi wujuhikum, ku yi shahi akan huskokinku, wa aydikum, Allah ya ce da hannayenku, minhu, da ita wannan ƙasar. Allah ya ce ma yuridu Allahu li yaj'ala alaykum min haraj. Allah baya nuhi ya sanya muku kunci cikin addini. Walakin yuridu, Allah yana nuhin ne li yutahhirakum, ya tsarkake ku, wa li yutimma ni'matahu alaykum, kuma domin ya cike ni'ima ta gare ku, la'allakum tashkurun, domin ku zama masu godiya ga Allah. Allah ka ba mu ikon gode maka. Allah ka ba mu ikon gode ma. Insha Allah wani sati za mu dan bayani ta sama sama sai mu huce insha Allah. Abin da makaranta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Kar ku manta gobe akwai darasi gida amma mu shan goro kuma yadda aka saba. Ya Allah, bayan ka muke, ya Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Ya Allah, wannan ƙasar tamu, Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Ya Allah, wannan tashin hankali da muke ji yana tashi a cikin wannan ƙasar tamu, Allah ka binne muna, Allah ka binne muna. Ya Allah, ka magance mana duk wasu masu ta muna hankali cikin wannan ƙasar tamu, Allah ba su hikarhinka ba, Allah ka karya muna su. Idan ba shirwa ne kuma Allah ka shirya da su ya Allah. Idan ba shirwa ya Allah, duk inda suke ya Allah, duk lungun da suke, duk ƙasar da suke, Allah ka muna maganin su, Allah ka muna maganin su. Ya Allah, duk masu tayar da hankalin musulmin da ke cikin wannan ƙasa, Allah in ma shirwa ne ka shirya da su, in ba shirwa Allah ka halakan mana su ya Allah. Allah ka kare mu daga sharrin su ya Allah. Allah ka mayar da sharukan su zuwa gare su. Duk masu nufi wannan ƙasa da lalata, Allah ka mayar da sharrin su zuwa gare su. Allah ka kare mu gaba gare mu, ka kare mu dama gare mu, ka kare mu hagu gare mu, ka kare mu gaba gare mu, ka kare mu baya gare mu, ka kare mu sama gare mu, ka kare mu ƙasa gare mu, ka kare mu ta ko'ina ya Allah. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Allah ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Allah ka haɗa hankulan 'yan wannan ƙasa ya Allah. Allah ka haɗa hankulan mu ya Allah. Allah ka haɗa hankulan mu ya Allah. Allah ka tabbatar da mu akan aminci. Allah ka tabbatar da mu akan aminci. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Gabanin nan an ban sanarwa wani bawan.